Wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammadur Rasulullah.
Hajjaji Makkata.
San.
Baby, ya ne? Me na fusata ne? Hajjaju. Kai. Hajjaji Makkata. Hajjaji, ba girman ki ba ne ba, har yanzu baki sauko ba ne ba?
Yana faɗa maka.
Hajjaji, shakuri minki. Kuɗi sun samu ai.
A'a. Yanzu na ji baka. Fulatin ya harba ubansa.
To girman ki ne ai, Hajjaju. Ba dan wani abu da za ka dan zuba a cikina ne?
A'a, za fa ka samu abinci yanzun nan. Kwantar da hankalinka. Za ka shana. Za ka ci daɗi. Yanzu kai magana.
Kin san ke sarauniya ce.
Ina godiya. A dole ne a kama hidima.
Hajjaji Makkatin, ke makura ce.
To ya garin?
Ina godiya, ranki ya daɗe. Wato Hajjaji, in cika ciki na tukuna ko?
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi kenan, ba matsala. Da annan zuwa. To ni zan fita. Na samu emergency call.
Hajjaji, da wa kike waya ne?
Na ce ma zan fita. Na faɗa ma emergency call na samu, zan fita. A'a.
Za ki fita ki je ina? Daga zuwa na kin san fa yau a nan zan kwana.
Shi sa na ce zan fita, ka tashi mu tafi tare.
To Hajjaji, ki bar ni da Hauwa mana, ki je ki dawo.
A'a. Na taɓa barin kai da Hauwa a gidan nan? Na taɓa barin ka kai da Hauwa a gidan nan?
A wai har yanzu baki daina kulle ta ba a cikin gida?
Amsa ka faɗa. Bari in ɗauko mayafi na mu fita ko?
Wai ina za ki je ne dan Allah?
A'a.
Kan me haka da kai? In ka ban wannan matacce 50,000 naka, ba za ka tambayi ina zan je ba. Na faɗa maka fa emergency call na samu, za ka ci min wani ina zan je? Ka isa ka wulaƙanta na kan 50,000 ka kana tambaya na ina zan je ni?
Hajjaju, ba wannan bace matsala ta. Je ki, idan kin dawo kawai ki kira ni.
A'a.
Na sauko, dole in yi ladabi. In kin da ki kira ni fa. Hawa.
Na'am.
Zo ki ɗauki farantin nan.
Hello, yaya. Yaya, 'yan sanda ne suka zo suka tafi da Umma. Eh, ban san wani police station ba ne, kuma sun saka ta a mota. Sun tafi. To shi kenan. To.
Sa.
Please. Ya aka yi?
‘Ya'yan matan nan ne suka shigo.
Suna ina?
Suna waje.
Je ka shigo da su.
Yes, consider it done, sir.
Amin wa alaikum salam.
Allah bai barka da aiki.
Yawwa, sannan ka. Yawwa, sannan ki zauna. Ke je ki zauna. Ɗan mata, zauna can. Ka zo ka ce kana buƙatar garina, lafiya? Me yake faruwa?
Na ji kanwata ta kira ni an kama babanmu. Ina gurin aiki na taso.
Kai ne ɗan mama?
A'a, ƙanina ne.
Yayan ɗan mama?
Eh.
Ya sunanka?
Usman sunana.
Usman. Kana nufin zaka ce min baka san duk abin da yake faruwa ba a cikin gidanku?
Ban san komai ba sir.
Kai!
Ni dai an kira.
Ba na maka magana kana mun gurgur, kar ka rena mu hankali. Ka gaya mun gaskiya. Kana nufin baka san me ke faruwa a cikin gidanku ba?
Wallahi ban san komai ba.
Usman kake ko?
Usman suna.
To ina mai tabbatar maka da cewa kuma zaka san gaskiya a cikin wannan wajen tunda ka ce baka san komai ba. Dido Dido.
Sir.
Ka je ka ɗauko min mahaifiyarsa ka kawo ta nan wajen.
Consider it done, sir.
Shi ba ta da lafiya sir. Tana da ciwon hawan jini, tana da suga kuma conscious ne.
Kuna gida ɗaya ka ce baka san me ke tafiya a cikin gidanku ba. Wannan ya zama renin hankali. Za ka mun wasa ma da kai ina magana kana magana. Ya zama renin hankali. In za ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya. Nan ba inda za ka zo ka ɓoye abin da ka sani ba ne. In mahaifiyarka ta ka ta shigo, ita za ta faɗi gaskiya yi. Come in, come in, ku shigo, ku shigo. Kai, tashi daga nan. Koma can wajen wancan yarinya ka zauna. Ke zauna nan. Na tambaye ki, ba ki gaya mun gaskiya ba. Na san kin san waɗannan ai, kin san su. Kin gane su ko?
‘Ya'yana.
To kina nufin zaki ce min har yanzu ba ki san abin da yake faruwa ba? Ki gaya min gaskiya. Ki gaya min abin da kika sani tsakana da ke. In sallame ku ku tafiya ku, shikenan abin da muke buƙata kawai.
Wallahi Allah ranka shi daɗe, ban sani ba. Ban san abin da ke faruwa ba. Ban sani.
Ya zaki ce min baki san abin da ke faruwa ba? Ina magana kina magana, kina shan baki san abin da faru ba? Kina nufin zaki ce min baki san ɗanki ɗan mama ya kashe Labaran ba?
Inna.
Inna lillahi wa inna, ban sani ba ranka shi daɗi, wallahi ban sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke ban bai da ke ba. Ya zaki ki sani ba akan me? Ki gaya min kawai, eh, kin san ya kashe labaran ina dan mama yake, shi muke nema. Kika je kika ɓoye shi. Dan haka ki gaya min gaskiya. Ba za ki faɗi inda ɗan mama yake ba kenan. Ok, haka za ki faɗa? To in baki san da haka baki sani. Mun tura cikin state CID. An ba mu jami'an tsaro na farin kaya. Sun je kuma sun yi monitoring, wato sun kewaye iya inda kuke, kuma suna kallon duk abin da yake faruwa. Kina ɗaya daga cikin wacce kika taimaka wa ɗan mama ɗanki ya haure ya gudu. In baki sani baki san cewa duk abin da kike yi akan tarakan mu kike, muna kallon ki.
Wallahi ranka shi daɗi, ban sani.
Ba yadda za a yi da.
Ban san me yayi ba.
Wannan zancen banza kike mun. Duk abin da kika yi na ƙoƙarin ɓoye shi da tura shi da kika yi gudu duk mun sani. In baki sani baki sani yanzu ina da kes ɗin ɗan mama a nan har guda biyar wanda neman sa muke ruwa a jallo akan waɗannan kisa-kisan kafin ma yayi wannan na kisan kan. Ku irin ku ku ne kuke ɗaure ƴaƴanku gindi, ku ba su dama su kashe mutane, su yanki mutane, su zalunci mutane, su saci kayan mutane, saboda ba kwa ba su tarbiyya ta gari, kuma ba kwa gaya musu gaskiya da gaskiya, kuma ba kwa ƙoƙarin ku nushar da su, ku gaya musu gaskiya da al'amari na yadda zamantakewar rayuwa yake. Kin sake shi sakaka, ya zama mai barna a cikin al'umma, wanda yanzu ba shi da amfani a cikin al'umma, domin abubuwan da yake yi ya kasance da cewa yana cutar al'umma 100%. Don haka mu hukuma ba za mu yarda da wannan ba. A matsayin mu na jami'an tsaro masu kare haƙƙin bil'adama, ba za mu taɓa yarda ba idan ke kin yi sake, kin bar ɗanki sakaka, kin wulaƙanta shi, kuma ke baki san darajar ƴaƴanki ba, baki san darajar ƴaƴan mutane ba. A'a, ke kawai a baki kuɗi kenan, kuɗi ne a gabanki, ya kawo miki kuɗi, ya kyautata miki. Ba na buƙatar maganar ki, ba na buƙatar maganar ki, kin ji ko? Za ki faɗi gaskiya, za ki faɗi gaskiya. Fido Dido.
Sir!
Ka ɗauke ta ka je ka jefa min ita a cikin sel.
Consider it done, sir. An gama.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi.
Tashi hajiya. Tashi, tashi, tashi.
Ko alloka.
Mota, mu je, mu je, mu je, mu je, tashi.
Ko alloka.
Mu je, mu je, tashi, daga ta, daga ta, mu je, tashi.
Ko ku dawo min ofis.
Mu je, mu je, mu je.
Waɗannan yaran kar su dawo, waɗannan su kama gaban su.
Oya, mu je, mu je, mu je.
Su kama gaban su, ita kaɗai muke buƙata. Marasa mutunci. Ki riƙe yaro ya girma a hannunki, amma baki san ki bashi tarbiyya na gari ba, baki san ki sashi ki ɗora shi a ne rashi ba. Wannan ai wulaƙanci ne. Ya za a yi mai yadda da ke mu aminta da ke bayan kin ɗaure wa ɗanki gindi yana ta'addanci, yana abin da bai kamata ba? Hukuma ba za ta ɗauki wannan nauyin ba, dole mu kamo shi duk inda yake, kuma sai mun an kai shi kotu, kotu ta yanke masa hukunci gidan gudan abin da ya aikata.
Hello, ɗan mama, kana ina?
Kamar ya ina ina?
Kana ina na ce?
Kamar ya?
Gashi nan ka san abin da kai ai. Yanzu ga 'yan sanda sun zo sun tafi da mahaifiyarmu.
Kamar ya sun kama mama, to ita ta yi laifin?
Yanzu kai ka zaɓi mahaifiyarmu ta shiga cikin musifa da kai da kai laifin ka dawo?
Ai dole su sake ta, tunda ba ita ta yi laifin ba.
To bari ka ji na gaya ma. Ko Allah da ya fi kowa iya kamu, baya kama wani da laifin wani. To yanzu haka 'yan sanda sun zo sun tafi da mahaifiyarmu. Kuma sun ce ba za su sake ta ba sai ka zo. Yanzu kai ka zaɓi ka tsira ka bar mahaifiyarmu cikin musifa? Ka gaya min kana ina.
Yaya, ai ni na kusa Legas ni yanzu ba.
To bari ka ji na gaya ma, daga bin Allah sai bin ma'aiki sai bin iyaye. Ya za ka kasance ranar gobe kiyama a ce kai ne silar mutuwar mahaifiyarmu?
Za su sake ta.
Hello? Hello?
Kawai za su ƙyale ta tunda ba ita ta yi laifi ba. Dan bari nan da kwana 2 za su cika ta.
Sa!
Yes, Fido.
Matan nan fa akwai matsala, sir.
Me ya faru?
Don ta faɗi kuma da alamu numfashinta yana seizing.
Na ga alama tun faɗo da ta yi a nan wajen. Ka san abin da za a yi? You took her to hospital, ka ɗauke ta kai ta asibiti. Ka sami anyone as a police officer ku tafi tare. A admitting ɗinta. Ka tsaya kuma a wajen.
Consider it done, sir.
Thank you. Hurry up, kai sauri, sai na zo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Baby, kanshi me nake ji? Wai me yake ci ne?
Na lafiya?
Haba baby, ai tun daga waje nake jin kanshi yana biya maimaye unguwa na ai kawai ban ci.
A ba yau yau. Ba za ka ci ba.
Ah, ni dan? Haba, kin san ba mu haka da ke. Kin san an jima za ki zo gima ba ki ce ba in turo miki abu ba, kin san ban kawai wannan abincin daɗin kanshi diya bebe ne. Allah bai ki san fa.
In za ka ci kawai Jamila ta dafa mu.
Ah, kin isa ki dafa naki sannan ki sa wannan wata bakuwa ta dafa min, sai dan ki yi alƙawari ki za ki dafa min da kanki.
Ita ta dafa ba.
Wannan din? Ah, da Allah, tell me you're lying.
Allah.
Ita ba wannan? To.
Ana buƙata ne?
Eh, gaskiya in dai zai yi haka to ina buƙata.
Ke, ina hajiyan take?
Tana bacci.
A yanzu lokacin siesta ɗinta ne, I'm sure.
Ai ni gidan gaba ki ɗaya yau duk ya canza mu. Tunda za a sake dafa wata ne ma dai a shigar da ni ciki.
Allah?
Ba dan kar a ce an takura wa yare ba ne ba ta ce ta ɗan dafa mu.
Ok. Kai ma za ka ci ba?
Inda ita ta dafa wannan, if you are sure ita ta dafa wannan.
I'm sure ita ta dafa.
Ni ma a dafu da ni.
Jamila! Jamila!
Gaskiya dai wannan.
Kina ina? Ki zo kin ga yaye ya dawo, shi ma daɗi ya dawo, suna jin yunwa gaba ɗaya. So dan Allah da Annabi ki je ki dafa indomie kamar yadda kika dafa wannan. Dan Allah ki ƙoƙari ki dafa musu, kin ji? Sai ki raba a plate ki kakkai musu. Kin ji?
Jamila. Okay, shikenan ma dama zan ce ki kawo min ruwa ne kuma ga ruwa.
Rasa. Ya ranka daɗe, yanzu na sa an kawo ita mahaifiyar wannan yaron da ya yi wannan kisan kan ne, saboda shi yaron an neme shi ba a same shi ba. So na shiga ofis kuma baka ka fita. Na ɗauka ko ka dawo ne, ranka daɗe. So tana nan sa, tana nan. To amma unfortunately sa, na yi magana da ita akan ta gaya mana gaskiya, na ga tana denying a matsayin ma bata san ma me ke faruwa ga baki ɗaya akan yaron ba. So da na ga haka kawai sai na gaya wa shi Fido Dido akan ya je ya sa ID chain ɗinta. Eh sa. So unfortunately on the way an kai ta bakin cell za saka ta a ciki, sai ta collapse ta faɗi. To amma da na tambaya sai aka ce min tana da sugar da kuma hawan jini, hypertension. So kamar jininta ne ya ɗaga, ya raising up. So amma yanzu abin da na ce, zan haɗa officers guda biyu da ita, za a ɗauke ta a mota a kai ta asibiti. Yes sir, za a kai ta asibiti. Eh sir. In ya so whatever ya kama, in ya so in ya kama ma ni in bi bayani sai in je in duba an gani. Okay sir.
Sannu. Sannu.
Sannu Umma.
Likita! Likita!
Umma. Umma sannu. Umma sannu. Sannu. Sannu Umma.
Anti, me ya faru? Ruwa?
Wa baki wannan kayan?
Hanan ce ta ce in ɗauko mata ruwa.
Tambayan ki nake, wa baki wannan kayan?
Hanan ce.
Hanan? Hanan! Hanan! Kai kuma me fito da kai?
I'll call you back. I'll call you back. Okay. Dama zan ɗauki laptop dina ne na bari a nan.
Hanan!
Na'am. Jamila, me ya faru?
Hanan!
Na'am.